A wannan bidiyo zan koya maka yadda za ka hana talla ya dinga shigo maka cikin wayarka. Ma'ana, idan ka kunna data a wayarka kawai sai ka ga talla yana zuwa maka wayarka. Sometimes za ka ga wani na wani application ɗin ne, wani kuma na kayan sayarwa ne da sauransu. To kai kuma baka da buƙatar irin wannan abubuwan su dinga shigo maka idan ka kunna data. To a wannan bidiyo zan koya yadda za ka hana faruwar hakan. Ko kuma in ka je kana browsing, shi ma ka shiga Chrome ko Opera kana browsing, sai ka ga ana turo maka talla. Shi ma insha Allah a wannan bidiyo zan koya maka yadda za ka hana faruwar hakan. Misali kamar wannan, kun ga za ku ga talla ne na Snapchat application. So in ka kunna data kawai sai ka ga ana turo maka irin wannan abubuwan. To yanzu zan koya maka yadda za ka hana faruwar wannan. Misali, yanzu za mu shiga settings kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi nan. Mun clicking akan settings, sai mu danna akan connection ɗin nan, gashi nan, sai mu clicking akan connection. Bayan ka danna akan connection, daga ƙasa ga wani guri an sa more connection settings, sai kai clicking akai kamar haka. In ka yi clicking zai kawo ka nan gurin, ga wani guri nan da aka sa private DNS, sai shi ma kai clicking akai. So in ka yi clicking zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan ka shigo kai, tunda baka taba gyarawa ba, zai baka a off ko kuma automatic haka misali. To sai kai clicking akan na ƙarshen nan inda aka rubuta private DNS provider host name, sai kai clicking kamar haka. In kai clicking zai rubuta ma wannan abun a ƙasa a dns.adguard.com, zai rubuta ma haka. Idan ma bai rubuta ma ba, sai kai ka rubuta wannan abun, ka kalla ka rubuta, sai ka rubuta shi a nan ƙasa inda aka rubuta. Misali a nan gurin sai ka rubuta naka dns.adguard.com, sai ka rubuta, sai ka yi saving. So insha Allahu duk ba wani talla da zai ƙara shigo maka cikin waya in dai ka kunna data, ba wani talla da zai ƙara shigo maka. Sai kuma hanya ta biyu wanda za mu yi amfani da, idan kuma ka buɗe Chrome ɗinka, ma'ana kana so ka browsing, ka dinga browsing, sai ka buɗe Chrome ɗinka. So bayan ka buɗe Chrome ɗinka, sai kuma shi ma talla ya dinga shigo ma. To ga wasu layuka nan guda uku a sama, sai ka clicking kamar haka. In kai clicking sai ka danna akan settings, gashi nan. In kai clicking akan settings zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan, sai ka janyo ƙasa, za ka ga wani guri an sa site settings, sai ka clicking kamar haka. In kai clicking zai kawo ka nan. Daga ƙasa ga wani guri na an sa ads block on some sites. To sai kai clicking akan wannan ads ɗin. In kai clicking zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, kun ga an ce block ad on sites that show intrusive or misleading ads, sai ka rubuta ko. So idan ya kawo ka nan gurin, sai ka yi misali in ka zo ka za ka ga naka a nan a haka yake. Kun gane? Za ka ga naka a nan a haka yake, an sa allow. To sai ka danna shi kai blocking ɗinsa ya koma haka. To insha Allah ko ka kunna data a wayarka, ko ka shiga kai browsing, ko ka shiga kai wani abin a wayarka, ba za a ƙara sa maka talla kamar haka ba. Kun ga yanzu wannan na Snapchat ne, na buɗe wayata ina yin wani abin sai a dinga samun tallan Snapchat ko tallan wani application ko wani abu da sauransu. To wannan dai shine. Kar ku manta ku mana following, sannan ku mana liking, sannan kuma akwai tashar mu a YouTube channel mai suna Sharifawa Tech. Ita ma ku je ku yi mana subscribing, muna saka abubuwa masu amfani a ciki. Ku mana subscribing, sannan ku mana sharing. Mun gode.